Assalamu alaikum, barkanmu da saduwa da ku a wannan sabon bidiyon. Abun da ya shafi Classic Coin, bayani akan Classic Coin. Shin ya kamata ka sayi Classic Coin? Shin ko kuma ka saida na hannunka? Menene gaskiyar magana akan Classic Coin? Ya kamata mu ci gaba da riƙe Classic Coin da muke da shi ko kuma mu sai da shi? Shin zai yi tasiri ko ba zai yi tasiri ba? Shin coins ne mai kyau ko ba coins ne mai kyau ba? To insha Allahu za mu yi muku ƙarin bayani daga bakin ɗaya daga cikin masana harkan crypto. Za ku ji bayani daga gare shi akan abin da ya shafi Classic Coin. Kai da kake da Classic Coin, ya kamata ka ci gaba da riƙewa ko kuma bai kamata ka ci gaba da riƙe shi ba? Ku tsaya ku ji bidiyon nan daga farko har ƙarshe, insha Allahu za ku ji abubuwan da ya shafi Classic Coin. Kar ku manta ku yi mana subscribing.
Classic Coin, kamar yadda kuke gani a sama, na yi ma wannan magana sharshi da cewa magana ce akan Classic Coin daga ni Abdulmalik Ibrahim, popularly known as Malik Crypto. So abubuwa sun faru kwanaki, mutane suna ta cece kuce da sauransu. Ina ɗaya daga cikin mutanen da ya kamata a ce na ce wani abu, to amma dai ban samu na yi magana ba. So sai dai shi mai gayya mai aiki gaba ɗaya, wanda ya yi al'amarin gaba ɗaya, CEO mai zaman kansa, Oga Buhari Kubanni, ko in ce Sa Buhari Kubanni, ya yi magana a cikin Telegram group na official Classic Coin. Sai dai maganar da ya yi, ya yi ta ne gaba ɗaya da harshen Turanci. Ya yi da harshen Turanci ne sakamakon ba iya 'yan Najeriya ne suke cikin holders na Classic Coin ba. Wanda suke cikin wannan group ɗin ba iya 'yan Najeriya ba ne ba. Sannan kuma duk da kasancewa ba iya 'yan Najeriya ba ne ba, a Najeriya ma ba iya 'yan arewa ne suka investing kuɗin su a Classic Coin ba. So officially daman ya kamata a ce maganar da Turanci za a yi ta. Saboda haka ya yi magana da Turanci, kuma akwai yiwuwar ba kowa ne zai fahimci ainihin abin da yake ƙoƙarin isarwa zuwa ga mutane ba, ko kuma ko da an fahimta, ba lallai an fahimta da kyau yadda ya kamata ba, saboda wannan yare na Turanci gaba ɗaya karfa karfa da muke mai ba yaren mu ba ne ba. Wannan yasa na ga ya kamata in yi amfani da wannan damar na wannan ɗan lokacin da nake da shi a yanzu, na yi ƙoƙarin ɗan bayyana abubuwan da ya yi ƙoƙarin ya isar zuwa ga mutane a wannan voice note ɗin nashi. So maganan da mai girma CEO na Classic Coin yake yi shine gaba ɗayan ban haƙuri ne ga dukkanin ɗaukacin holders na Classic Coin, sannan kuma da kira gare su akan canza tunaninsu da suke yi ma wannan project ɗin. Yawancinmu mutane 'yan arewa especially muna investing kuɗaɗen mu a cikin project ne wanda kawai sun zo su ne kawai a yi a samu kuɗi, a samu times 2, times 3, times 5 ko times 10, a wuce gaba. Sakamakon wannan al'amari da ya zo na shitcoin da aka ta fara yi, ana ta yi tun daga early February, March na wannan shekarar, shigowar wannan kasuwanci na shitcoin wanda ya sa wasu da yawa suka samu kuɗaɗe miliyan, sai ya zama na cewa kowa is eager to make that money. Za ga mutum ya fara crypto a cikin shekarar nan ya zama millionaire, saboda ya siyi wani token na $10 ya fashe masa ya zama $10,000 da sauransu. An yi da hakan ya yi yawa, an yi hakan ya fa ƙirga shi ba inu waye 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 kala kala. Wannan ya sa ya juya tunanin mutane har suka manta da cewar wannan ba shine asalin tsarin da cryptocurrency ya dora a kai ba. Classic Coin project ne wanda ba shitcoin ba ne ba. Classic Coin na da holders da sama da mutane 10,000. Classic Coin a yanzu haka yana ɗore a kan case uses wanda ko babu CEO na Classic Coin, kuma ko babu investors, ko ce ko da a ce investors ɗin Classic Coin a yanzu wanda suka riga da suka shiga cikinsa sun sake shi gaba ɗaya, hakan ba zai kashe project ɗin ba. To amma mutane gaba ɗaya abin da suke ta yin magana a kai shine listing, listing, ba a sa token a kasuwa ba. An ce wannan lokacin za a sa token a kasuwa, ba a sa ba, ba a sa ba, ba a sa ba. Ana ta tada hankali akan wannan. To listing ɗin Classic Coin a kasuwa ba shine zai kawo ƙarshen project ɗin Classic Coin ba. Listing ɗin Classic Coin a kasuwa ba wai shine yake nufin an yi an gama ba, kasuwa ta ci ta watse. Wanda suka ci presale daga Disamba zuwa January akan naira ɗaya ɗaya su sai da nasu akan naira 10 ko 15 ko 20 ko 30 ko 50 ko kuma duk yanda ya kama, ko kuma wanda suka siya akan naira 5 su sai da a 15, ka samu times three ko wannan ba shine ainihin project ɗin ba. Wannan ba shine ainihin manufa ta wannan project ɗin ba. Classic Coin an yi sa da case uses wanda babu wani token a duniya wanda yake da irin wannan case uses ɗin, kuma ko Turawa ba su taɓa yin token mai case uses irin wannan ba.
Buhari Kubanni, mutum mai fasaha da ilimi ƙwarai da gaske, ya yi tunani mai zurfin gaske tare da nazari akan case uses da ya kamata a sa wannan token ɗin, wanda a wannan lokacin ana cikin tsaka da coronavirus. Ya yi duba da kasuwa ta stock market ta karye sakamakon coronavirus zuwanta da iftila'in da ta jefa kasuwanni na duniya, stock market da normal kasuwa ta komai ya karye ya taɓarɓare. Amma a wannan lokacin ita kuma kasuwa ta YouTube sai ta zama na cewa a wannan lokacin take ci. Consumption na data sai ya zama na cewa ya yi tripling, ya lillinka, ya lillinka akan ainihin consumption na videos da ake yi, YouTube videos da ake consuming a wannan lokacin, sakamakon mutane sun dawo gida, babu aikin yi, babu abin yi. To sai ya zama na cewa wannan sai ya ga cewa ya za a yi putting ɗinsa into wani abu wanda zai ke existing, ya zama na cewa wannan YouTube ɗin an alakanta shi da wani token, tunda shi mutum ne mai ilimi na fasahar blockchain technology da cryptocurrency. To ya za a iya danganta wannan aikin nasa na wannan ilimin nasa na blockchain da kuma wannan YouTube, wanda ya zo da wannan manufa tashi ta Classic Coin da kuma case use nashi na Classify TV da CoinTube, Coin Art, Classic Cinema, Classic Wallet da sauransu. A yanzu haka case uses na Classic Coin da yawa sun fara aiki. CoinTube, insha Allah, kamar yadda ya magana, nan da 2 weeks to 3 weeks da yardar Ubangiji, idan Allah ya yarda, ita ma za ta fara aiki. Classify TV already is a success, domin kuwa mutanen da suka yi subscribing a Classify TV a yanzu haka suna da yawan da sun wuce mutanen da suke holding din Classic Coin. Normal holders na token din Classic Coin mutum 10,000 ne, wanda is a very great mil. Ba kowane token ne yake riga da yake kaiwa wannan matakin ba, yake samun holders masu yawan wannan mutanen ba. Duk token din da yake da holders mutum 10,000, babu irin matakin da ba zai iya kaiwa ba. Ko a maganan voting na sasha exchanger, a yi zaɓe, holders na je su zaɓa, ko kuma wani abu makamancin haka. Duk wannan matakan babu wanda Classic Coin ba zai iya haurewa ba, considering the holders. To Classify TV tana da mutanen da sun fi haka yawa, wanda suka riga da suka je su wannan Classify TV din, suka yi subscription da ita, suka yi payment na kuɗaɗe na cewa suna so suna yin aiki da wannan Classify TV din, ko kuma suna watching videos a cikinta na either shekara ɗaya, wata 6, ko kuma depending on the subscription da mutum ya yi. So wannan ba ƙaramin nasara ba ce ba. Sannan kuma duba da yanayin abubuwan da suke faruwa a duniya a yanzu da yanayin kuɗin da aka kashe wurin ƙirƙirar Classify TV, lalle za ka san cewa wannan project ɗin ba wai wasa aka zo da shi ba, ba kuma project ne wanda aka zo pump and dump ba, ba project ne wanda aka zo a yi shi yau gobe ya ƙare ba. Project ne wanda aka zo aka yi shi for long term. Project ne wanda zai ɗauki shekaru har sai ranar da menene, har ƙarshen cryptocurrency. Kamar yadda ya magana, idan har Classic Coin kaga bai zama successful ba, insha Allah, in dai har kaga cewa wannan project din bai riga da ya kai wannan matakin da ake so a kai ba, to sai dai idan daina yin amfani aka yi da cryptocurrency, wanda wannan abu ne wanda dukkaninmu mun yarda da cewa insha Allah ba zai taɓa yiwuwa ba. In a very long run zai zama da cewa cryptocurrency ya dawo payment na zai dawo kamar shine sabon kuɗin da za a ke amfani da shi a duniya, insha Allah. So mutane ya kamata su fahimci wannan cewar wannan ba wai project ne da aka zo da shi da wasa ba. Idan ka duba yanayin kuɗaɗen da aka kashe wurin ƙirƙirar Classify TV da irin success ɗin da ta samu, za ka fahimci cewa eh, lallai wannan fa ba wai da wasa ya zo ba. A maganar sa ya maganar cewa ko yanzu nan Classify TV kaɗai za ta iya siye dukkanin holders, za ta iya siye dukkanin tokens ɗin da yake hannun mutane. Ka kaddara cewa kowa da yake da Classic Coin yanzu ya ce sai da shi zai ya maida wa kamfani. Classify TV kaɗai ta isa ta yi wannan, ta siye duk waɗannan abubuwan. Kuɗaɗen da CEO ya kashe wannan project ɗin sun fi ma adadin yawan kuɗaɗen da menene mutane suka yi investing a cikin wannan project ɗin, domin shi dama project ɗin nan an yi sa ne domin ƙaruwar mutane, kuma vision ɗin da yake cikin zuciyarsa kenan, ƙaruwar mutane. Ba a zo don a cuci kowa ba, ba a zo don a yaudari kowa ba. Kuma da yardar Ubangiji wannan project zai kai ga matakin gaba, insha Allah. Wanda suke da tunanin cewa idan an sa Classic Coin a kasuwa su za su saida su fita daga cikin shi, wannan ƙofa a buɗe take a gare ka, domin dama currency ɗinka ne kuma ra'ayinka ne. Amma shawara shine lalle lalle idan har mutum yana da daman yayi holding Classic Coin for a very long time, wallahi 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 yana da kyau ƙwarai da gaske yayi holding ɗin shi for that very long time, saboda ya kamata mu tuna cewa dukkanin cryptocurrencies ɗin da suka riga da suka zama wani abu a baya, Bitcoin ne, Ethereum ne, BNB ne, Solana ne, Shiba ne, ZEC ne, ko ma wani irin kalan cryptocurrency ne wanda kake ganin kamar za a iya maka misali da shi, ya taka wani mataki a rayuwa, ya kai wani matsayi, ya tsaya da kafafunsa, to lalle lalle ba wai a shekara ɗaya yayi ba, ba a shekara 2 yayi ba, ba kuma a shekara 3 yayi ba. Idan har za ka iya holding ɗin Classic Coin har zuwa wani lokaci mai tsawo as a long time holder, insha Allah you will be financially free forever. To wannan shine ɗan kiran da zan yi, a ƙara haƙuri. Kamar yadda CEO ya yi magana, listing na Classic Coin insha Allah za a yi. Already an fara magana ma da wata exchanger, idan ba mantawa ne ba, ya yi magana voice ɗin shi cewa kaman za su yi meeting da KuCoin exchange, za kuma a tattauna dukkan wasu possibilities, kuma idan da yiwuwa insha Allah za a yi listing ɗin Classic Coin a wannan exchange ɗin. To wannan kaga ba ƙaramin al'amari bane ba. Ubangiji Allah tabbatar da alkhairi, ya sa mu dace, ya sa kuma wannan project ya kai ga gaci. Mutane a ci gaba da haƙuri, kuma a tuna da cewa long term holding shine yake rewarding mutum fiye da tunanin mutum, shine yake rewarding mutum kuɗaɗe masu yawan da kake nema, ba ɗan wannan lokacin kawai an ci kasuwa ta watse ba. Sannan kuma a tuna da ba visions da kuma missions na wannan project ɗin. Ba project ne wanda aka yi shi kawai a zo a yi shi a wuce wurin ba. No, wannan long term project ne aka ɗauko, kuma zai existing as long as cryptocurrency exists, insha Allah. Na gode sosai, Abu Malik Ibrahim.